Zance shine littafin Allah. Duk wani zance da za a karanta maka bai kai littafin Allah alkhairi ba, bai kai littafin Allah natsarwa ba, bai kai littafin Allah shiryawa ba. Duk mutumin da kaga wani zance ne ke kawatar da shi sama da littafin Allah, to zuciyar shi ta lalace. Alama ce da yake nuna yayi bankwana da ubangijinsa. Alama ne da yake nuna ya raba gari, ya raba hanya tsakanin shi da Allah. Amma duk mutumin kirki, mafi alherin labari ita ce littafin Allah. Domin ita ne kaɗai za a karanta maka ka samu ka tadda matsalolinka a ciki, mafita a cikin matsalolinka. Kuma ita ne kaɗai za a karanta maka ka samu nutsuwa. Da za ka shiga cikin damuwa, babu wani labari da zai sa hankalinka ya kwanta sama da Alkur'ani mai girma. Shi ne kaɗai idan aka zo ana maka jawabi yakan mantar da kai damuwanka. Amma duk wani jawabi da wani labari, in ban da ƙarin bakin ciki ma, ba abin da zai ja maka. An bayyanta? Wanda zuciyar shi ta lalace, to shine wanda littafin Allah baya kosar da shi, littafin Allah baya wadatar da shi. Hatta waɗanda ba musulmi ba sun gane cewa kwanciyan hankali gaba ɗaya yana cikin littafin Allah. Yanzu Queen Elizabeth kafin ta mutu, zuwa take a karanta mata Qur'ani saboda yana ƙara mata natsuwa. Ba ku taɓa gani ba? Eh, ni har bidiyon da na da shi. Za ta zo masallaci ta zauna, ga alarammomi nan suna karanta Qur'ani, ta ce yana ƙara mata natsuwa. Wannan fa ba musulma ba ce, har ta mutu ba ta yi musulunci ba, amma ta ce sauraron Alkur'ani yana ƙara mata natsuwa. Ba ma faɗa ba ma, ga shi a bidiyo an sa ta natsu kawai tana saurara. To idan wanda ba musulmi ba zai zama na cewa littafin Allah shine abokin hiransa, shine abin da ke sa mashi natsuwa da annashuwa, to ina ga kai musulmi da Allah ya saukan ba littafin. Akwai wani bature da na ga ɗazu nake kallon bidiyonsa, ya ce da ya yi tsammanin ana iya samun rayuwa mai daɗi da kuma jin daɗi ne da farin ciki a addinin Kiristanci, amma da ya ji duba ya duk binciken shi ya nuna mashi cewa babu inda zai samu happiness, wato farin ciki, sai addinin Musulunci. Bature ne da kanshi yake magana, ya ce ya gano farin ciki gaba ɗaya yana cikin wa? Yana cikin addinin Musulunci. Kuma idan ka duba wannan da ya ce a mafi alherin zance shi ne littafin Allah, idan ka duba a faɗin duniya gaba ɗaya, addini ɗaya shi ke yaƙan ɓanna, yake fada da ɓanna, shi ne addinin Musulunci. Duk sauran addinan ko dai kaga sun yi sakaci, ba ruwansu da ɓannan bare su hana, ko kuma su riƙa ma promoting ɓannan. Ba haka ba ne? Idan ka duba addinin Musulunci, addinin Kiristanci, ai sati 2 da suka wuce mai magana game da abin da ya shafi canzawan asalin fitira ta ɗan adam, da har ɗan adam yake iya tunani cewa yanzu bai kamata a ce namiji da mace ba ne ke aure kawai, ya kamata a raba, mata su aure yan uwansu mata, maza su aure yan uwansu maza. A duk faɗin duniya addinin Musulunci kada yake faɗa da wannan, ko kuwa? Addinin Musulunci ita kaɗai ke faɗa da wannan. In ka zo addini Yahudanci, baya faɗa da wannan, ko da a cikin littafinsu haramun ne, amma baya faɗa da shi, malamansu ba sa faɗa da shi, ba sa tsawatarwa. Haka Kiristanci, malamansu ba sa faɗa da shi, ba sa tsawatarwa. Addinin Musulunci, in ka duba ko a Najeriya kare kawai, suwa ke ba ana maganar corruption, corruption shi ya ci ƙasa ba.
Wadda addini ne ke yakan corruption? Kiristanci ko Musulunci? Wasu malamai ne ke matsawa game da a yaƙi corruption, ke faɗin hatsarinta? Malaman addinin Musulunci ko na Kiristanci? To wanda yake nuna maka cewa samun zaman lafiya da kwanciyar hankali da jin daɗin rayuwa yana cikin addinin Musulunci. Gaba kuma yanzu abin da kyau. To shi yasa wanda ya hasara, Allah yana da wata ukuba da yake yi ma bayansa. Shine akwai abin da Allah yakan cire ma mutum, kai ba za ka gane an cire maka shi ba, amma babban masifa ce. Shine a ce an wayi gari baka da alaka da littafin Allah ta fuskan saurare ko karantawa. Idan ka ji a zuciyanka hakan baya ma zafi, to alama ne da yake nuna cewa Allah ya ban kwana da kai. Jama'a, kuma yanzu abin da kyau, hakan baya ma zafi. Ka zo masallaci ka rasa jami'i, hakan baya maka zafi. A ce ka zo masallaci ka tadda an yi sallah baka samu jami'i ba, wannan abin baya ma zafi. Alama ne da yake nuna da kai da babu a wajen Allah da ɗaya kuke. Ma'ana baka da amfani wajen mahalicinka. Da kai da babu duk ɗaya kuke. To wannan shine kake auna duk wanda kaga. To akwai wanda Allah yakan cire musu wannan hukuba ce mai girma. Allah ya cire maka kishin littafinsa, ya cire maka jin daɗin sauraron jawabin Allah, zancensa. A ce an wayi gari kwata-kwata ka ɗauki Alkur'ani da jawabansa da wa'azi da ake fito da shi ciki, wannan ba damuwarka ba ne. To kana cikin babban musifa baka sani ba. Amma sai in kana da hankali kake iya ganewa. Wanda Allah ya sa mashi tunani mai kyau game da tunanin makomarsa shine yake iya tuna cewa yau wata ɗaya ke na rabona da karanta Alkur'ani, anya ba a samu matsala ba. Shi ke mai imani kaɗai yake damuwa da cewa ya shiga matsala. Mai imani kaɗai in ya rasa jami'i zai ji cewa ya shiga damuwa. Wannan idan muka duba, akwai wanda ko mota yake tafiya, mafi alherin zancensa da yake jin daɗin natsuwa shine tun daga nan Abuja in zai tafi Kano, kiɗa ne a motarsa har ya kai. Wannan shi ke rage mishi radadin tafiya. Ita ce hirarsa. In mace ce a gida, Ƙur'ani baya ɗebe mata kewa. Wannan karatun littafi da ake yi shi ne za ta sa a kunnanta, shi ke ɗebe mata kewa, shi ne jin daɗin rayuwarta. Duk lokacin da ka waye gari kaga cewa ba ka samun farin ciki a duk sha'ani na addini, farin cikinka yana samuwa ne a sha'ani na duniya, alama ne da yake nuna Allah ya kwashe ka ya aje ka a gefe. Kamata ya kaje ka kulle ƙofa kai ta kuka. Kaga babban musifa shine Allah ya jefa maka wata ukuba ba ma ka gane cewa azaba yake maka ba. Ita ce mafi girma musiba. Rashin gane ma haka masifa ne. Da akwai wanda gaba ɗaya rayuwar shi yau da za ta canza, abubuwa su canza a rayuwarsa wanda yake ganin saɓanin da ne, ba ma zai taɓa gane cewa alaƙa shine da Allah ta lalace ya kawo haka ba, ma zai taɓa ganowa ba. Tunanin ma ba zai taɓa zuwa mai ba. To ita kanta rashin zuwan wannan tunanin masifa ce. A ce har kana da tunanin da za ka iya gano cewa kaza ya canza a rayuwana, ina ganin kaman akwai abin da ba na yi ne wani kazan ya canza, ko samu na ya ragu, ko lafiya ta yanzu ta ragu, ko farin ciki a rayuwa ta ya ragu. Mai hankali yakan yi tunanin me ya kawo mashi haka. Gaba ko bai ji abin da kyau. To wannan shi yasa Annabi ya ce mafi alherin zance shine littafin Allah. Yanzu akwai wanda ya zo zamansa ya saurari abin da Annabi ya faɗa da abin da Allah ya faɗa, wannan baya faranta masa rai. Amma inda za ka ga farin cikin shi shine a ce gidan ƙwallo ne haka, hall, ana kallon ƙwallo.
Za ka ga shewa da annashuwa da jin daɗi. Alama ne wannan da yake cewa, wato abin da Allah yake cewa, wato ƙungiyar shedan, cewa hizbu zalika hizbu shaidan kenan. Ya zama cikin ɓangaren ƙungiyar shaidan, can ne farin cikin sa yake. To idan muka duba, akwai hatsari cikin rayuwarmu. Yau da gobe ita ke sa ka gane haka, amma fa ba za ka gane ba sai wanda Allah ya so ya gane. Wa khairul hadi hadi wa khairul huda wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mafi ko alherin shiriya shine shiriya Annabi Muhammad. A ce an waye gari shiriyar da kake kai shiriyar Annabi ne, to ita ce mafi alherin shiriya. Ko mun nagartanka da kasancewanka mutumin kirki, in dai ba akan tafarkin Annabi kake ba, wannan aikin banza ne. In kai kafa kowa kirki a duniya, in dai har ɗabi'unka bai zama irin na Annabi ba, sallarka bata zama irin ta Annabi ba, mu'amalarka bata zama irin ta Annabi ba, aure bai zama irin ta Annabi ba, kasuwancinka bai zama irin ta Annabi ba, tufafinka bai zama irin ta Annabi ba, komai a ce kai bara'a da Annabi, in kai kafa kowa kirki a duniya, to ya nuna cewa ba akan shiriyar Annabi kake ba. Aikin banza ne. Mafi alheri shiriya shine shiriyar Annabi. Duk wani shiriya da za a dora ka shiririta ne.